Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Wasu 'yan bindiga sanye da kayan sojoji sun harbe wani gwamnan lardi a ƙasar Philippines da wasu mutane biyar har lahira yayin da ɗan siyasar ke ganawa da mutanen ƙauyen a gidansa. 'Yan sanda sun ce akalla wasu mutane shida ɗauke da bindigogi suka sauko daga motoci guda uku tare da buɗe wuta a jiya Asabar akan gwamnan Negros Oriental Roel Degamo, inda suka kashe shi da wasu mutanen ƙauyen biyar a ƙofar gidansa da ke garin Pamplona. Lardin yana da tarihin tarzoma ta siyasa. Shugaban ƙasar Ferdinand Marcos Jr. Ya yi Allah wadai da harin tare da roƙon waɗanda ake zargi da su miƙa wuya. 'Yan sanda sun kafa shingayen binciken jami'an tsaro tare da ƙaddamar da bincike. Wannan dai shine harin wuce gona da iri na baya-bayan nan kan 'yan siyasar ƙasar waɗanda suka yi fama da muggan laifuka, tashe-tashen hankulan musulmi da na gurguzu na tsawon gwamman shekaru da sauran matsalolin tsaro. Masu aikin ceto da masu aikin kashe gobara a Indonesia na neman mutane da dama da suka ɓace a ƙarƙashin ɓaraguzan gidaje da gine-gine da suka ƙone bayan wata babbar gobara ta bazu daga ma'ajiyar man fetur da ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 18. Tashar ajiyar man fetur ta Plumpang, wanda kamfanin mai da iskar gas na Pertamina na gwamnati ke gudanarwa, tana kusa da wani yanki mai yawan jama'a arewacin Jakarta. Tana samar da kashi 25 cikin 100 na bukatun mai a Indonesia. Akalla jami'an kashe gobara 260 ne suka kashe gobarar daga tsakar daren ranar Juma'a da ta gabata bayan da ta mamaye unguwar na sama da sa'o'i 2. Wani binciken farko ya nuna gobarar ta tashi ne a lokacin da wani bututun mai ya fashe a lokacin da aka yi ruwan sama mai ƙarfi wanda wataƙila tsawa ta haddasa. Wasu mutane 1,300 sun rasa matsugunansu. Jami'ai sun ce za su sake taswirar wuraren ga mazauna zuwa nesa da bututun man. Daraktan wani asibiti a wani birni da ake takaddama a kai a yankin Somaliland ya ce akalla mutane 140 suka mutu a cikin sama da watanni 2 ana gwabza faɗa tsakanin mayaka masu adawa da gwamnati da jami'an tsaron Somaliland bayan da dattawan yankin suka bayyana aniyarsu ta sake haɗewa da Somaliya. Daraktan asibitin jama'a na birnin Las Anod ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa fiye da mutane 1,080 ne suka samu raunuka, yayin da sama da iyalai 100,000 suka tsere daga birnin na Las Anod tun daga ƙarshen watan Disamba bara. Ya zargi dakarun Somaliland da kai hari a asibitin da har-haren manyan bindigogi wanda gwamnati ta musanta. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dakarun Ukraine da ke a birnin Bakhmut na fuskantar ƙarin matsin lamba yayin da suke taimakon fararen hula da ke tserewa daga gabashin birnin da aka yi wa ƙawanya. An kashe wata mata tare da raunata wasu mutane biyu a ranar Asabar yayin da suke ƙoƙarin barin birnin a kan wata gada ta wucin gadi, a cewar wani wakilin sojojin Ukraine da ke wurin. Kiev na iya yin dabara game da ficewar da aka tsara bisa ga wasu alamu. Jami'an leƙen asirin sojan Birtaniya da wata ƙungiyar bincike da ke da cibiya a birnin Washington sun bayyana cewa Ukraine ta yi yunkurin ruguza wasu muhimman gadoji a kusa da birnin, waɗanda su ne babban makasudin harin da Rasha ta daɗe tana kaiwa a gabashin ƙasar. Mataimakin kwamandan dakarun tsaron ƙasar ta Ukraine, Vladimir Nazarenko, ya shaida gidan talabijin na Kyiv 24 a ranar Asabar cewa an samu kwanciyar hankali a yaƙin da sojojin Ukraine suke a Bakhmut a 'yan kwanakin da suka gabata, kuma birnin ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon Ukraine duk da hare-haren da sojojin Rasha ke ci gaba da kaiwa.
Babban hafsan sojan Amurka ya faɗa jiya Asabar cewa kusan shekaru 8 da tura sojoji zuwa Siriya domin yakar ƙungiyar IS ya cancanci wannan kasadar, bayan wata ziyarar bazata da ya kai wani sansani don ganawa da dakarun Amurka da ke arewa maso gabashin ƙasar. Shugaban hafsan hafsoshin sojin ƙasar, Janar Mark Milley, ya je ƙasar Siriya domin tantance ƙoƙarin da ake na hana sake bullar ƙungiyar ta'addanci da kuma duba matakan kariya ga sojojin Amurka daga har-har da suka hada da jiragen sama marasa matuƙa. Yayin da ƙungiyar IS ta kasance tana mulkin kashi 1/3 na Siriya da Iraki a cikin daular da ta ayyana a shekarar 2014, har yanzu ɗaruruwan mayaƙan suna sansanoni a wasu yankuna inda babu ƙawancen da Amurka ke jagoranta ko kuma sojojin Siriya tare da goyon bayan Rasha da dakarun sa kai da Iran ke marawa baya suna da cikakken iko. Dubban sauran mayaƙan IS na cikin gidajen yari suna tsare da dakarun Kurdawa ke gadin su, waɗanda su ne manyan abokanan Amurka a ƙasar. Jiya Asabar, Firayim Ministan Sifaniya Pedro Sanchez ya ba da sanarwar dokar daidaiton jinsi da za ta buƙaci ƙarin daidaiton wakilcin mata da maza a fagen siyasa, kasuwanci da sauran ɓangarorin rayuwar jama'a. Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take.
A yau shirin Kasuwa a Kai Miki Dole ta zara a wata babban tasha da ake kira tashan Baga, da kuma ta rikida ta zama wata babban kasuwa da ta fifice wajen hada-hada da masu saida da kuma kamun kifi. Hakan da ya samu kayayyakin bukatu a wannan tasha, wanda a iya cewa tasha ne na ƙasa da ƙasa, wanda tun daga wannan tasha da aka fi sani da tashan Baga, akan ɗebe kayayyaki daga garin Maiduguri ya dangana har zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Na dai ziyarci wannan kasuwa, ga kuma da hira ya kasance da wasu 'yan kasuwan da suke sana'arsu kamar haka.
Sunana Yakubu Gremami.
Gashi muna nan kasuwan tashan Baga, inda kuma na ga kana sana'ar sai da katifa ko? Kamar ya sana'ar ke gudana?
Eh to, ka sana'an da ya kama, alhamdulillah, sai da godiya za mu ce. Dan da dama 'yan kawai sun wannan lokacin zuwan su har zuwa irin azi. To kuma bana da aka samu crashing din canji kuɗin nan da ba laifi, akwai da suka zo amma ba sosai kamar da ba.
Kamar su wa zuwa suke su zuwa sayen kayayyaki? Na ga wani lokaci kukan samu mutane kamar daga ƙasashen waje, makwabtan ƙasashe haka suna zuwa ko?
Eh to, alhamdulillah, su ma lokaci da haka suna zuwa irin Difa haka ko kuma lokaci a can Jamena, a nan Kofiya su abu nan akwai ƙasashe dai na a jikin Jamena da suna kamar dai mutanen Jamena haka dai.
Wannan kasuwa naku, kamar ya za a iya bayyana irin me da me ake kamar saidawa a wannan?
Eh to, alhamdulillah, a nan tasha dai za mu ce za mu fara da kifi dai haka, dan shine uwa uba. Kifin ana kawa, kuma ga kanwa, kuma ga kuma irin muna da timber shed, ana kawo irin su katako daga can Akwanga meme da sauransu dai. Da kuma ga kasuwa mu da haka a gefen, kuma ga katifun su kuma ana kawo mana su irin a su Kano, su Jos, ko lokaci irin su a Yola haka dai da sauransu.
To ganin cewa ana ɗan ƙarancin naira haka a Najeriya, kamar ya wannan ya shafi harkan kasuwancin ku?
Eh to, alhamdulillah, dama abin ya zo ne kuma mun gode Allah, kuma abin da ya sa da dai ka san cash ake zuwa da shi, to kuma yanzu aka koma transfer, amma transfer ma ba laifi. In sun zo, in mun yi musu bayani sun ce sai a ina account number, in mun ba su account number suna tura mana haka sai su ɗauko kayan. Kuma yanzu an fara saba da account number duk.
Sunana Abdullahi Adamu.
Kamar me kuke sayarwa nan?
Muna sayar da kwantena na jirgi, kwale-kwale kenan, ƙwarai da gaske.
Eh, kamar me ake da wannan kwantena din?
Eh, kwantena tamu ana buga jirgi irin kwale-kwale haka da irin ɗan jirgi na inji dai da sauransu.
Jirgin ruwa kenan? Wanda ake kama kifi da shi kenan A can Baga?
Kifi da hiwa. A can Baga da dai cikin Chadi da shauran dai guran da ake mu'amalar ruwa.
Ganin cewa akwai wannan matsala na ƙarancin kuɗi haka a Najeriya, kamar ya shafi wannan sana'a naku?
Eh, gaskiya ya shafi sana'ar mu sosai. Dan a da ana zuwa a sayi kaya ba mu kuɗi fari a hannu, har ma wasu 'yan kasuwa suna dan zuwa suna neman agaji in suna buƙatar transfer da sauransu. So daga ƙarshe dai mu ma sai dai muke dan bin masu shaguna muna dan samun na cefa ne. Duk wanda ya zo su yi kaya, ko da ce aka yi baka ko 5 ko 5,000 ko 10,000, zai ce babu, sai dai ma transfer duka.
Cikin wannan sana'a da kake yi na ko kuma kuke yi na kwantena da sauransu, kamar shekara nawa kana wannan sana'a?
To gaskiya a taƙaice dai na kai kamar shekara 9 zuwa 10 ina harkokin kwantenan nan.
Kuma ana samun mutane daga ina suwa zai sayan wannan kaya?
To gaskiyar lamari mutanen namu suna zuwa galibi wasu mutanen Chadi, wasu Kamaru, wasu nan cikin gida Baga, su ne suke zuwa galibi suke siyan kayan, suke ma'amalan harkokin su na jirgin ruwa da shi.
Alaikum, salamu alaikum. Sunana Mu'azu Isa, ni ne sakatare na Fish Producers and Marketers Association, Borno State.
Wato ba.